Mafarkin ne. Fuskar ta jaɓe-jaɓe da hawaye ta ce, "Na yi mafarkin mamana ne. Ban taɓa yi ba, sai yau. Ina son na sake mata magana sai ta tafi." Ta ƙarasa faɗa cikin kuka sosai. Lokaci guda jikin MD ya yi sanyi. A sanyaye ya ce, "Ba ta raye ne?" Kanta sadda ta ɗaga masa kai. Sosai MD ya ji wani irin tausayinta ya ƙara tsarguwa a ransa. Tabbas ya san rashin uwa babban gibi ne. Su kansu mahaifi ne suka rasa, suna damuwa duk sanda suka tuna shi. Bare ita da ta rasa mahaifiya? Sosai yake jin tausayin yarinyar na ratsa duk wani sassa na jikinsa. Shi mamaci har kullum addu'a yake buƙata ba kuka ba. Addu'a da sadaka ita ce kawai take buƙata wajenki. A halin yanzu shi ne babban gatan da za ki mata ta yi alfahari da ke na haihuwarki da ta yi, kuma ta ji daɗin barin baya da ta yi. Ki daina zubar mata da hawaye. Har kullum mamaci baya son kuka, addu'a kawai yake buƙata. Kasa tsaida kukan Zahra ta yi ta ce, "Wannan shi ne karo na farko da na taɓa ganinta, shi ma kuma a mafarki ba zahiri ba. Zan so kullum ta dinga zuwan min ko da a mafarkin ne." Ta ƙarasa faɗa cikin kuka. Janyo ta jikinsa MD ya yi ya fara lallashinta a hankali ya ce, "Kina nufin baki san mahaifiyarki ba?" Gyaɗa masa kai ta yi tana hawaye. "Ko baki da wayo ta mutu?" Muryar tana rawa ta ce, "A haihuwata ta mutu wai." "Allah sarki, Allah ya ji ƙanta, ya sa ta huta, ya sanya tana cikin rahama. Ki daina yi mata kuka please. Addu'a take buƙata." Gyaɗa masa kai ta yi har lokacin hawaye take. Lokaci guda kuma ta firgita tare da miƙewa ta ware hannunta ta ce, "Ina kuɗin da ta bani?" Ta faɗa tana dube-dube. Zanin gadon ta zazzaga amma bata ga komai ba. Nan fa ta hau sabon kuka ta ce, "Don Allah baka ga wasu kuɗaɗe ba masu kamar zinare a tafin hannunta ta damƙa min? Ban yarda na sake su ba, kaga kuma yanzu babu su." Ganin tana neman zaucewa ya sanya MD zuwa inda take ya zaunar da ita ya ce, "Ki nutsu mami, mafarki fa ba gaskiya ba ne. Don kin ga abu ko an baki abu a mafarki, ba shi ke nuna cewa za ki tashi ki ga abun ba. A'a, wani mafarkin yana mana nuni ne da wani alkhairin ko kuma akasin haka. Don haka ba za ki ga abin da ta baki ba, ki ɗauke sa matsayin alkhairi." Tana goge hawayenta ta ce, "Kuma fa cewa ta yi, na ba wa jikokinta kowa ɗaya, guda uku ne ta bani, amma ban ga ko ɗaya ba." Nazari MD ya fara. Tabbas, akwai isharar da mahaifiyarta take son yi mata a mafarkin nan. Amma kuma dole ne ya samu ya nutsar da ita, kar mafarkin ya gigita ta. Yinin ranar haka dai Zahra ta yini sukuku. MD shi ya yi ƙoƙari wajen ganin ta cire mafarkin nan a ranta. Tun daga ranar Zahra ba ta ƙara yunƙurin zubar da cikin ba. Sannan duk lokacin da ta tuna da mafarkin da ta yi sai ta yi hawaye. Sosai ta ƙara duƙufa wajen yi wa mamanta addu'a. MD ko gidan marayu da ke Abuja da yake taimakawa da kayan abinci, ya kai da niyyar Allah ya kai wa mahaifiyar Zahra ladar. Sosai tausayinta ya ninku a cikin zuciyarsa. Sanin cewar marainiya ce da ya yi kulawa ta musamman yake bata da abin da ke cikinta. Hankalinsa ya kwanta sosai, ganin bata ƙara yi masa yunƙurin zubar da cikin ba. Ɓangaren Zahra ko da ta warware daga mafarkin nan fa, ta ƙara tuɓurewa akan ta gaji da zaman gidan ya maida ita gaban iyayenta. Ta shirya yi musu bayanin ko ma meye. MD ji yake ba zai iya barinta ta tafi ba, matuƙar ba haihuwa ta yi ba. Ɓangaren Ammi, sosai ta shiga kogin tunani jin muryar mace da ta yi a wayar MD, wanda ta tabbatar da ba Amira ba ce. Sosai hankalinta ya tashi, kar fa ɗan nata ya halaka, ya fara neman mata.
Tunda ta san dama can haƙuri yake da Amira, sunan suna da aure ne. Hankalin Ammi in yayi dubu ya tashi. Tsoronta kar MD mace ya ajiye a Abujar ta ɗauke masa hankali har baya zuwa Kaduna. Duka ina Kaduna ina Abuja. Kullum addu'arta akan Allah ya tsare mata ɗan nata daga sharrin zina. Bayan wata 2, wanda cikin watannin nan Zahra kamar a ƙaya ta yi su, duk da kulawar da MD ke bata, duk kwana 2 likita yakan zuwa har gida ya duba ta, saboda ta ƙi yarda su je asibitin. A haka dai MD yana daurewa, yanzu cikin watansa 7 da 'yan kwanaki, amma za ku yi mamakin irin girman da ya yi, kamar yanzu ne lokacin haihuwarsa. Sosai Zahra ta fara tsorata da irin nauyin da cikin ya yi mata, da kuma irin motsin da take ji. Ɓangaren Asmi, kullum cikin fargaba da tashin hankali take na rashin Zahra. Wata 3, sai yanzu ta ga rashin kyautawarta na barin MD ya tafi da Zahra. A halin yanzu, tana son faɗar abin da ya faru don ta gaji da ɓoye-ɓoye, amma tana tsoron halin da Baba zai shiga, bai gama warkewa ba, kuma ya ji wannan sabon labarin na auren Zahra ba da masaniyarsu ba. Yau suna waya da Cucu daga ɓangaren Cucu ta ce, "Eh gaskiya Asmi, bai kamata mu zuba ido a kan al'amarin nan ba. Sai daga baya na yi tunanin kwata-kwata kin yi hauka na barin mutumin nan da ya tafi da Zahra. Ba ki san mutum ba, ba ki san garinsu ba, ba ki san sana'arsa ba. Wataƙila ɗan yankan kai ne ma, ko ɗan sayar da mutane. Ki bar sa ya tafi da ita, wanda ke kanki ba ki san inda zai kai ta ba. Haba Asmi, haba, ya kamata mu bincika al'amarin nan, mu gano inda 'yar uwarmu take. Kar ta kuma shiga wani halin da ta shiga a baya." Asmi na hawaye ta ce, "Wallahi Cucu duk ban yi wannan tunanin ba sai yanzu da kika faɗa. Hankalina ya ƙara tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Cucu, ki yarda, ƙwaƙwalwata ba ta aiki yadda ya kamata. Wani ganin ina yin abu kamar mahaukaciya. Bayan babban kuskuren da muka tafka a baya, yanzu ma na sake wani. A gaskiya ban yi wa Zahra adalci ba. Wallahi Cucu, saboda ba na son ta shiga wani hali, yake sanyawa nake aikata irin wannan abubuwa. Yanzu don Allah meye mafita? Ina za mu gano su?" Numfashi Cucu ta za ta ce, "Hanyar farko na wajenki. Ina shi abokin nasa da kuka haɗa abin tare, kuna waya da shi?" "Ba ma waya, ya yi block ɗina tun lokacin da muka nemi saki." "Turƙa shi," Cucu ta faɗa. Kafin ta ce, "Kina da nambarsa to har yanzu?" Cikin sauri ta ce, "Eh, eh." "Yauwa, to yanzu kin san yadda za a yi? Ke kika kira sa ganewa zai yi. Za mu shirya masa plan idan ya san wata ai ba su san wata ba. Turo min lambar tasa a message yanzu zan yi masa plan ɗin da zan gano address ɗinsa. Kin ga daga nan mun kama shi, shi zai faɗa mana dole inda abokin nasa ya kai Zahra." Cikin farin ciki Asmi ta miƙe ta ce, "Alhamdulillah. Gaskiya Cucu kina da ƙwaƙwalwa mai kyau. Wallahi ban taɓa tunanin wannan ba, bari na maza na turo maki." Tana katsewa Cucu ta ji shigowar message. Nambar ta ɗauka ta fara kwafewa a wayarta. Har ta gama kwafa, zaro idanu ta yi, ganin fitowar nambar Jabir ɓaro-ɓaro a jiki. Ƙara sanyawa ta yi, ta ga again nambar tasa ce. Gabanta na faɗuwa ta kira Asmi ta ce, "Sis, ina ga fa wrong number kika turo min, ki duba please." "A'a ban turo miki wrong ba, daidai ce wallahi. Saboda kwafi ɗinta na yi, na turo miki ita. Kin ga ko, ai daidai ce, kuma sai da na duba sosai." Cikin tsananin firgici Cucu ta ce, "Ya sunansa?" "Jabir," Asmi ta ba ta amsa kai tsaye. "Jabir?" Cucu ta maimaita da ƙarfi. "Eh sis, Jabir. Lafiya?" Cikin sauri ta ce, "Ya sunan abokin nasa da ya auri Zahra?" "Mustapha sunansa, na manta sunan baban nasa, amma akwai a bidiyon ɗaurin auren." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Cucu ta shiga nanatawa cikin zuciyarta. Kar dai a ce yayanta ne ya auri Zahra. Don son tabbatarwa ta ce, "Ki turo min da bidiyo ɗin ɗaurin auren yanzun nan a WhatsApp don Allah." Sosai Asmi ta yi mamakin ruɗewar na Cucu. Duk da a waya ne ta ce, "To bari na tura maki." Tuni zufa har ta karyo wa Cucu. WhatsApp ta hau, ta shiga. Asmi ta yi ta jiran ta ji shigowar saƙo. Ba a yi minti 2 ba ta ga shigowar bidiyo. Hannunta har karkarwa yake, ta yi saurin buɗewa ta fara duba ɗaurin auren. Ga MD a zaune har zuwa inda liman ya ɗaura auren Zahra Yusuf da Mustapha Dikko. Abin sai ya zo wa Cucu tamkar almara. Tabbas yayanta ne. Daman yaya shi ne wanda ya auri Zahra kenan? Shi ne uban cikin da ke jikinta? Shi ne ya gudu da ita kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta shiga furtawa da ƙarfi. Lokaci guda ta firgice, bata san lokacin da kuka ya ci ƙarfinta ba ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan Dara ta ci gida." Kamar wacce aka zabura, haka ta miƙe tare da rugawa da gudu. Bata zarce ko ina ba sai ɗakin Ammi, inda ta same ta kan prayer mat tana lazimi. Cikin kuka da ruɗu Cucu ta miƙa wa Ammi wayar ta ce, "Ammi, amsa ki kalla abin al'ajabi da mamakin da na gani Ammi." "Lafiya auta? Meye zan ganki haka? Hankalinki ba a kanki ba." Ammi ta faɗa. "Ammi, ki fara kalla ki gani kafin na yi miki bayani." Hankalin Ammi duk ba kwance ba. Haka ta amsa ta fara kallon bidiyon har ta kai ƙarshe, zuciyarta cunkushe. Kanta gaba ɗaya ya ƙulle da ganin wannan rikitaccen al'amarin. Kallon Cucu ta yi hankali tashe ta ce, "Me hakan ke nufi Cucu? Yaushe babana ya yi aure ba mu sani ba?" Cikin kuka Cucu ta kwashe labarin komai da Asmi ta faɗa mata da abin da ya faru gidan su Zahra na zargin cikin da komai bata ɓoye wa Ammi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Ammi ke maimaitawa. Sosai abin ya zo mata tamkar saukar aradu a ka. Jin abin take tamkar almara. Bata san lokacin da ta fara hawaye ba ta ce, "Babana ya bani mamaki. Ban taɓa tsammanin haka daga gare sa ba. Duk da aure ne, amma bai kamata su yi aure ta wannan hanyar ba. A gaskiya ba a kyauta wa yarinyar nan ba. Ƙawarta da babana da Jabir sun cuce ta." Cikin kuka Cucu ta ce, "Ammi, ita Asmi ba laifinta ba ne. Allah, duk laifin su yaya ne. Kin ga su suka tsorata ta akan za ta rasa ta, shi ya sa ta yi haka." Goge hawayenta Ammi ta yi ta ce, "Haka ne. Maza kira min Jabir ki ce duk inda yake ina son ganinsa. Sai ya yi min bayanin dalilinsu na yin haka. Wallahi za su fuskanci ɓacin raina da ba su taɓa gani ba. Don iskanci, idan aure yake so ba har lokaci Hajiya ta ba sa ya yi ba. Don raini da wulaƙanci shi ne zai je ya yi aure a ɓoye, su wulaƙanta yarinya. Maza kira min shi." Cucu na lalubar lambar Jabir har ta same sa ta kira. Yana ɗauka Ammi ta amshe wayar cikin fushin da bai santa da shi ba ta ce, "Na baka nan da minti 30, ko me kake ka same ni a gida." Hankali tashe ya ce, "Lafiya Ammi? In ka zo za ka ji komai. Minti 30 na baka." Tana gama faɗar hakan ta katse wayar tana huci. Minti 30 bai cika ba Jabir ya iso gidan. Ya kira Cucu ya shaida mata yana falo. Baki ɗaya suka fita falon, wanda kallo ɗaya za ka yi wa Ammi ka san ranta a matuƙar ɓace yake. Har ƙasa Jabir ya gaishe ta ya ce, "Ammi, lafiya wannan kiran gaggawar?" Tana bin sa da harara ta ce, "Ba lafiya ba. Munafukai. Wato dama da munafurci da kuka ƙulla ko? To asirinku ya tono, mun ji komai. Abu ɗaya nake so ka faɗa min gaskiyar magana yanda take. Kuma wallahi ka sake ka min ƙarya za ku fuskanci ƙarin wulaƙancin da zan muku daga kai har babana. Faɗa min gaskiyar haɗin bakin da kuka yi da Dakta wajen auren Zahra. Sannan dalilinku na yin hakan. Wannan amsar biyu kawai nake buƙata."
Hankali tashe Jabir ya ɗago yana kallon Ammi. Tuni har ya fara zufa. Cikin muryar rashin gaskiya ya ce, "Ammi, wa ya faɗa miki maganar nan?" Ya faɗa a rarrabe. Ammi na bin sa da harara ta ce, "A tunaninka ba za mu ji ba? To asirinku ya tono. Dama an ce rana ɗaya ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ka bani amsar tambayar da na yi maka." Ammi ta faɗa cikin ɗaga murya. Inna lillahi Jabir ya shiga nanatawa a ran shi. Tabbas dole ne ya faɗa wa Ammi gaskiya. Ɗagowa ya yi, kallo ɗaya za ka yi masa ka san ba gaskiya ya ce, "Ammi, zan yi miki bayanin komai, amma don Allah ki yi haƙuri, sannan kar ki yi fushi." "Ina jin ka, oya ka faɗa min, kar ka dinga ɓata min lokaci." Numfashi ya ja, kafin ya labarta wa Ammi komai da ya faru. Bai ɓoye mata komai ba, saboda daman ya san da irin wannan ranar, duk da ya yi mamakin yadda aka yi Ammi ta san da maganar. Salati Ammi ta yi ta tafa hannu ta ce, "Na ga ta kaina ne Fatima. Daman a saboda Amira ne kuka aikata wannan abun? Kun ji kunya, kun rako maza wallahi. Babana ya ban mamaki. Ban taɓa tunanin zai yi irin wannan rashin imanin ba. Ya sanya yarinya a cikin wani hali kawai saboda shegiyar Amira?" To masu sauraro.